Mutane dole mu faɗakar da su cewa kar su je su zaɓen tumun dare, su je su kai ƙasar nan cikin hatsari, wanda wasu a baya za su riƙa mulkin ƙasar nan. Bai da lafiya, wannan Muslim Muslim da suka ce wannan kawai suna son su shafa mutane bulane a fuska. Kuma Hajiya Naja'atu Muhammad ta zauna da mutumin nan awa 2, ta tambaye shi me kake da shi na arewa, ya ce bai da komi. Bai da komi da zai ma arewa.
A yadda ta ce tunda bata sanya ma mutane kiran aka ji ba.
Bai da komi da zai arewa, su fito su ƙaryata. Saboda haka duk gwamnonin nan na APC da ke tallan mana shi, da ke mana tallan shi, ba su taɓa zama da shi ba sun tambaye shi me zai ma arewa? Bai taɓa zama da shi ba? Kenan. Alhaji Atiku Abubakar mun zauna da shi, ba daga arewa maso yamma yake ba. Mun gaggaya mashi duk matsalolin arewa maso yamma balle na ta'addanci. Alhaji Atiku Abubakar bambancin shi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa yana saurare, yana jin shawara. Kuma in ya zo da abu, in wani wanda ya fi shi sani ya gaya mashi, zai fi da wanda ya fi shi sani ɗin.
To amma da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai jin shawara, ina ga aida yanzu kila ba a ce a dawo da ₦200 ta ci gaba da yawo ba a abin.
Da Allah kan mu ɓata lokacin ma President Muhammadu Buhari ko wannan gwamnati sun kusa shuɗewa, addu'a mun masu cewa Allah ya sa su gama lafiya su tafi. Yanzu muna maganar yadda za a gyara wannan ɓarnar da suka yi. Ko mun yi shekara 8 muna ta magana su ba su jin mu.
Kuma da kace
Shugaba Atiku Abubakar ya yi aiki, ya yi mataimakin ƙasar shugaban, ya yi mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya.
shugaban ƙasa.
Saboda haka ba wai sabo ba ne, Najeriya tana cikin mawuyacin hali, siyasar shi ba yau ta fara ba. Tun lokacin Janar Shehu Yar'adua, shekara ba Allah ya ji kanshi, shekara yau 30 da wani abu suke gwagwarmayar siyasa. Saboda haka ba wai sabo ba ne, ba wai irin siyasar Bola Ahmed Tinubu ce ba kawai wannan wurin ƙasar Yarbawa. Alhaji Atiku Abubakar a gidan shi ma yana da auratayya da mata daga daban-daban ƙasashen Najeriya. Saboda haka mutum ne wanda ya san Najeriya, wanda ya san 'yan Najeriya, wanda za ka zauna kai magana da shi, da ganin shi ka san tausayi, yana jin tausayi, kuma ka san ya san abin da kake nufi, kuma yana tambaya in bai sani ba.
To Farfesa, kamar na ambata muna da fa batutuwa da dama da zan yi magana, to amma kuma lokacin shine ke hararan mu. Yanzu ina ga ya kamata mu ba masu sauraro dama su shigo a cikin shirin nan domin su tofa albarkacin bakin su a dangane da batun da muke wato magantawa. Masu sauraro sai a kira mu ta 07041191114 da kuma 09027351192. Ga kiran farko nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ƙoƙari, wa ke magana?
Ana yawa, kana magana da Ahmed bakin area council.
Da me gudunmawa a cikin shirin a gurguje?
To ni tambaya gare ga babban bako. Kamar yanzu mutane da suke ganin wani tabbaci ne shi tunda yana cikin manya-manya kusa shi wannan ɗan takarai. Tabbacin idan aka zaɓi Atiku Abubakar wannan kotun da ake ba da wasu abubuwa.
Na'am. Farfesa, kaji wani tabbaci gare ka cewa halin da ya ce ake ciki ɗan Atiku ya hau zai iya magance wato wasu matsalolin? A gurguje.
Akwai matsaloli da yawa, kuma mun zauna mun gaya mashi, waɗanda suka sani sun gaya mashi, kuma yana da kyakkyawan niyya za a yi, ba wai za a yi ba kawai a kai. An gaya mashi ga matsalolin da ake ciki, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, ba abu a kai ba, kamar yadda gwamnatin nan ta shigo babu ma kundin abin da za ta yi.
To bari mu tafi ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Yau sanda ƙoƙari, wa ke magana? To Hassan Kurfi, me kuma gudunmawa a cikin shirin?
Ko ina ma fata alkhairi, Allah ne da
To amin.
A gurguje gudunmuwa ta gaskiya ya kamata matsalar da muke ciki ya kamata gwamnatin nan gaskiya mu canza ta. Tunda dama mafi akasari idan ka zaɓi mutum bai maka adalci ba ko kuma tsammanin da kake kyautata mai zato zai maka bai maka ba. In ka ba shi shekara ya ce ka ƙara ba shi dama, ka ƙara ba shi dama ya yi shekara 8. To ya
Ka je kuɗin ka gani?
Ina je Kwara. Na je Ilori.
Kwara ai arewa ce.